Cewa gashi nan ya fito, alƙali Musa.
Ya mai girma mai shari'a Melody, yau muna shirin sauraron karan mujita ta Sallau da Sale, ƙara da suke rigima da suka daɗe suna yi, wanda an rasa kan rigima, an rasa gindinta. Yau kuma za a ci gaba da saurara, da fatan Melody zai tantance abin da ke faruwa.
Masa Alƙali yake alƙali Musa ba su ga ya ɓata masa aiki, hukunci dole a yi masa. Na gaya muku alƙali.
Ɗan yarinya ne kan yau.
A saurara, a saurara.
Ina wayanda ake ƙara?
Waye Sale, waye Sallau?
Ga nan yalla bai. Ta.
Algatu malam, sun miƙe.
Muna so mu ji menene ummul aba'isin ɗin gabakku shekara da shekaru, kuma mu san cewa kotu za ta iya daidaita ku in ta gaya muku magana ku ji ko kuwa?
Ana gabata malam, wallahi ni fa haka na tashi naga ana gaban nan, ni fa tun kakanni na ma haka na gani.
Kai dattijo, bawan Allah, wallahi tallahi abinda nake so da kai, ka yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka gaya wa alƙali gaskiyar al'amari. In ba haka ba, yanzu nan zan buga waya binni gaba ɗaya a ɗauko MTD ta zo nan ta yi sama da ku.
To ni ban san ma dai me ya haɗa ba.
Ni na san Ni na san yadda gaba
Ko ba gaskiya ba. Wallahi ban san yadda aka yi ba.
Eh?
Ni na san yadda muka fara gaban nan.
To.
Ka ji wanda kitimurmura take gindinsa. Yadda bayani ya fara. Wato
A a a, la haula wala.
Ina za ka?
A wai da
Ina ba Allah, yaya za ka irin wannan hawan kawara haka? Kawai za ka zo ka buka danna alƙali haka?
Wurin shi.
To ka tsaya nan ka yi magana mana. Wannan wurin aiki ne haka.
Guri na me za ka yi?
A, na saba ne, ka san kana magana.
Dafa na za ka yi?
Ƙirjin.
Na?
Eh, ga wani dafa ƙirjin, ina faɗa mashi.
Shi alƙalin? Kai. Kuma kai.
To yanzu kenan ba za ku iya daidaita kanku ba kenan. Kuna so ku wahalar da shari'a ko? Na ce kuna so ku wahalar da shari'a ne? Shari'a fa, bari in gaya maka fa, babu yaro babu babba. Kuma tun da muka zo garin nan, abin da ya kawo mu don mu fita hakkin kowa shine ya kawo mu, ba wai girman mutum ko kuɗinsa ba. Kowa ya sai mu masa. I'm telling you. Ka tashi ka duba kundin tsarin wannan hukuncin nasu, ka karanta musu.
Melody.
I am Lodi.
Wannan kotu mai daraja, a cikin tsarin mulkin gano yadda za a yi yanke wannan hukunci, shafi na 18, lauje cikin naɗi, sakin layi na 6, idan har aka same su da wannan laifi, to wannan kotu tana ta ga dama ta yanke irin hukuncin da ta dace, wanda ya dace a ɗora musu, wanda kuma dole dole su bi wannan hukunci, ko sun ƙi Allah ko ba sa sallah, wallahi sai sun biya.
Sakamakon wannan hukuncin da aka karanto muku, kotu mai adalci mai alfirma ta duba, ta karanta, ta ci tarakku rago da naira 11,350, watakan wannan su ne kuɗin ciyar da wannan rago, ko kuma gidan kaso, watakan gidan yari, wata 3 da kwana 2.
A ranka daɗe, ai wata kamar 6 ne gashi a sakin layin.
E, ai sakin layi na 6 ne, faɗawar kan kwana na 9.
My lord.
Eh, I am Lodi.
Allah ya saka ma da alheri. To kun ji abin da alkali ya faɗa, saboda haka wanne za ku ɗauka, zaman gidan kurkuku ko kuɗi?
Na?
13,300 da salai 3 da kwabo 3.
Maganar da ya dame ni a nan, gaskiya magana zan fito da shi. Rago, ina da rago. In ma wani ya munafunci ya kitin mura ya zo ya faɗa muku ina da rago.
A kai, ina zaka?
Me haka?
Ka tsaya nan kai maganin bayani mana a.
Za ka gane lokacin da na kargama ka muka Turbuɗa ku a kurkuku, a lokacin za ka gani.
To ni Allah ya taimake ka. Ni na haƙura. Ko nawa ne a lissafa a biya, ni zan biya. Dan gaskiya ban je nan gurin gara ko nawa ne in ba. In ba na ƙaunar gurin nan, Allah ya sani.
Ya ce ya amince shi zai bada tararsa a nan da rago, kai kuya.
Namu kenan da aka ce.
A ni kaɗai.
Nashi. Nashi. In babu kuma yanzu nan in yi kurkuku da kai.
A'a, bai sauƙi ne. Shi wannan bawan Allah. Wancan ɗan karɓi karɓi. Ya zo mu je gidana. In Allah ya yarda.
Ye?
Rago.
Kai.
Don't worry, za ku je Rimu. Look,